To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda ya sa mata "Sai Tinubu Sai Kashim, Tsula ya zamo mugu." Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kafa wata sabuwar wannan ƙungiya a cikin wannan masana'anta na Kannywood, domin kuma ita wannan ƙungiya lallai tana so ne ta fito da tunatar da talakawa cewar fa shekara ta 2007 ta kusa, don haka kowa ya fito ya yi abin da ya kamata. Bai kamata a ce talakawa lokacin zaɓe ya yi lallai su ƙi fitowa zaɓe ba, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya faɗa, inda ya ce kuma a cikin wannan tafiya da za a yi na shekara ta 2007, to lallai yana son kowa ya ba da gudunmawa bakin abin da ya ga zai iya, tun daga kan wa'innan jarumai 'yan wasan Hausa da kuma jarumansa na TikTok, wanda kuma duka dai duk wata tafiya da zai yi, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yakan tafi da su. Sannan kuma duk wani abu da aka samu a hannun 'yan siyasa, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yakan ɗauka ya ba su. Duk da dai mafi yawanci mutane sun fito suna sukar 'yan wasan Hausa cewar kwata-kwata ba su son wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, inda ma ɗaya aka ga kwanakin baya ɗaya daga cikinsu inda ya fito ya dinga zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A wannan lokaci ma aka yi tunanin lallai jami'an hukumar DSS za su iya kama shi, ganin cewar lallai ya fito ya rena shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma duk da haka sai gashi jami'an hukumar DSS ba su kama shi ba, duk wannan zagin da ya fito yana yi. Sai dai Musa Mai Sana'a a wannan lokaci ya fito ya maida mashi martani, duk da shi kanshi Musa Mai Sana'a lalle ba abin yabo ne ba, domin shi ma kafin Sadiq Sani Sadiq ya fito ya wancan zage-zage, lalle Musa Mai Sana'a shine ya fito ya fara yin zage-zage a wannan masana'anta na Kannywood, inda ya ce lalle sun kafa wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu amma kuma ta yi watsi da su, inda ya ce lalle babu wani abu da suka samu a wancan lokaci. To amma kuma daga baya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kira shi ya mashi wani dunƙule, daga nan kuma sai ya dawo ya fara yabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kowa san dai yanzu musamman arewacin Najeriya akwai jihohi da dama wanda lalle ba za su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. To sai dai amma ƙasar nan tamu Najeriya, kun san mafi yawanci ba wai ana amfani ne da abin da talakawa suka zaɓa ba, a'a, su talakawa sukan fito ne kawai su yi zaɓe domin a ɓata musu lokaci, amma lalle a baɗi ne abin da naɗawa ake yi ne, wanda kawai aka ga dama lalle shi ake naɗawa sai ya zama shugaban ƙasa. Abin da ke faruwa kenan. Amma kuma ko da wani lokaci zaka ji gwamnati tana cewa lallai talakawa su fito su yi zaɓe, su zaɓi kuma duk wanda suke so, amma kuma har yanzu talakawan ƙasar nan lalle ba su taɓa samun wanda zai samar musu da tsaro a ƙasar nan ba, har yanzu kuma ba zaɓo wanda zai tsira musu da wutan NEPA ba. Kowa dai in ya zo kawai sai ka ji sai ƙarya kawai zai dinga fitowa yana yi, domin shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da dama ya san abubuwan da shugabannin suke lalle ba daidai ne ba, kuma lokacin da suke kan mulki mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa fitowa ya gaya musu gaskiya ba, sai ya ɓoye musu inda zai ƙyale su, kai dai dinga waƙa ya ziga su ya nuna cewa lalle talakawa suna cikin jin daɗi, wanda kuma shi ya san lalle talakawa suna cikin wahala, shi kaɗai ne yake cikin jin daɗin. Dan dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ana gani lalle ya fi sauran 'yan masana'antar Kano, sannan kuma ya fi sauran mawaƙa, domin dama shi duk abin da ya samu lalle ba wai gurin da yake ya je kai banki ya tara ba, gurin da yake lalle ya ɗauka ya raba ma talakawa. To ta nan ɓangaren da dama wani lokaci ana fito ana jinjina mishi, duk da dai da dama zaka ga lalle mutane da dama suna fitowa suna sukansa, domin yanzu ko wannan taron da ya zo ya haɗa na 'yan siyasa wanda kuma ya kafa wata sabon ƙungiya, hatta Aminu J Town lalle an ga ya fito yana sukan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Duk da dai shi Aminu J Town kowa san shi ma shahararren jarumi ne a wannan shafi na TikTok, inda ko da wani lokaci yakan fito ya faɗi gaskiya, amma kuma shi Aminu J Town mafi yawanci ya fi shahara ne akan nema ma jama'a taimako, duk inda ya ga cewa lalle talakawa suna shan wahala ko kuma suna buƙatar za su yi wani abu, to amma kuma wannan abun ya fi ƙarfin su, da dama yakan fito kafafen sada zumunta ya kira ga iyayen gidansa, ga mutanen kirki.
Wanda san cewa lalle za su taimako domin a taimaka mutane. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani babban masallacin Juma'a wannan lalle shekara da shekaru ana son a gina wannan masallacin Juma'a, amma talakawan wannan yanki lalle ba su da kuɗin da su gina. Haka ya fito ya yi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara cewa dan Allah ya taimaki wayannan mutane, inda kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba tare da ya gaddama ba, inda ya tura wakilansa irin su Alhikima, inda aka je aka duba wannan masallaci, aka gane cewa lalle zai ci kuɗi na sun kai akalla miliyan 300 a wannan lokaci. Haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin wannan masallaci shi kaɗai a cikin aljihunsa, inda gina wannan masallaci ya zama ras. Banda shi, sannan kuma ya je garin Kahutu shi ma ya gina irin wannan katon masallaci, wanda kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara irin ayyukan da yake yi ma talakawan ƙasar nan, to ni na tabbatar inda ce gwamnatin ƙasar nan tana yi, to lallai da sai an waye gari duk wani gwamna in ya hau, to lallai kawai sai dai dinga biyan talakawa albashi, domin duk wani aiki lallai an riga an gama shi. To amma ina da yake za ga ma 'yan siyasan nan a zahiri za su suna cewa lallai sa tare da talakawa na 100%, to amma kuma duk maganganun da suke faɗa ƙarya ne, ba za ka tabbatar da haka ba sai sun riga sun samu mulkin ya riga ya zo hannunsu. To a lokacin sai ga sun yi watsi da talakawa. Hatta wanda zai fito a kafafen sada zumunta ya ƙoƙari ya ba gwamnatin ƙasar na shawara, sai ga take yanke DSS sun je sun kamo shi cikin awa 24, inda za ce lalle ya fito yana zagin gwamnati. Gashi dai kowa san cewa a wannan doka tasu ta ƙasa lalle ta baka dama a matsayinka da ɗan ƙasa ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. To amma yau ƙasar nan tamu Najeriya, irin abubuwan da suke faruwa, ko da mulkin soja ake, to iya abin da zai iya faruwa kenan, domin dama a mulkin soja ne ba baka dama lalle ka fito ka faɗi albarkacin bakinka ba. To duk da haka ina ga yanzu ka duba ga ƙasar Nijar, soja ne yake mulki, kowa ya riga ya sani. To amma akan samu wasu ɗaiɗaiku sukan fito su faɗi albarkacin bakin su, wasu suna cikin ƙasar Nijar ɗin, wasu kuma lallai sun gudu sun bar ƙasar Nijar ɗin, saboda an san cewa lallai in ka fito ka faɗi albarkacin bakin ka, sojojin nan take yanke za su iya kama ka. Kuna ganin hatta gidan rediyo wani lokaci idan suka fito suka yi magana kan shugaban ƙasa, in dai ba ban shi aka ne ba, in dai an yi an soki gwamnatin sa ne, to wani lokaci za ga take yanke sojoji sun shigo gidan wannan rediyo, an kula gidan rediyo, inda kuma za ga da dama an kama ma'aikata a gidan wannan rediyo. To kuma mu yanzu ƙasar nan tamu Najeriya haka ake, bambanci dai kawai, wancan ana kiran shi da mulkin soja, wannan kuma ana kiran shi da mulki na farar hula. Amma duk da mulki na farar hula ne ake, lallai talakawan Najeriya ba su da wani yanci, domin yanzu kana gani ƙasar nan tamu Najeriya a kwanakin baya da aka shiga tsanani a cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, haka talakawa a wannan lokaci suka fito suka yi zanga-zanga domin lallai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya duba ga irin tsananin halin da suka shiga na yunwa da tashin hankali na kama su da ake kullum ana kashewa. Amma kuma a wannan lokacin, duk da wannan abin da talakawa suka yi, lallai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai tausaya musu ba, inda ma a wannan lokaci sai ya amfani da ƙarfin jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda da DSS, inda aka turo su kan hanya. A wannan lokaci suka ci gaba da kama talakawa suna kashewa. Sannan kuma dama ai abin da ake gudu dama a wannan lokaci lallai kisa ne, to sai aka ci gaba da kashe su. Sannan kuma ana fama da yunwa a ƙasar nan a wannan lokaci kuma, wanda aka kama su a ƙarshe aka je aka tsare su, inda suka sha wahala matuƙa, wanda kowa san cewa a wannan lokaci sun kwashe kimanin wata uku uku a tsare. A wannan lokaci kuma ba irin yadda ba a yi ba, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ma wa'annan mutane afuwa, amma kuma ce lalle ba zai musu afuwa ba, inda kuma a ƙarshe baccin an kai su kotu ma aka ce lalle ana zargin cewa lalle suna ƙoƙarin su kifar da gwamnati ne, wanda kuma kowa san cewa lalle inda kifar da gwamnati ne, lalle masu bindiga irin su Bello Turji su ne ya kamata su kifar da gwamnati. To sai dai wannan mummunan addu'a da shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ma kansa, kuma ya zargi talakawa da irin wannan hali, to sai gashi kuma Allah na ƙoƙarin ya tabbatar da haka, inda aka samu sojoji a kwanakin baya inda suke ƙoƙarin lalle su kifar da wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma a wannan lokaci sai dai kuma Allah bai ba su sa'a ba, inda asirin su ya tono a wannan lokaci, wanda gaba ɗaya kuma aka kama wannan sojoji. A ƙarshe kuma har ta shafi wani babban malamin addini wanda ake kira da Sheikh Sani Halifa Zaria, inda aka ce shi ma a wannan lokaci sojoji lalle sun bashi wasu kuɗi, wanda kuma wannan kuɗin ake zargin cewa lalle kuɗi ne wanda zai addu'a domin a samu a kifar da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, wanda sanadiyar haka wannan babban malamin addini shi ma a kama shi, wanda ƴan uwansa da abokan arziki sun yi a wancan lokaci lalle shi ma su tabbatar da cewa an ba da belinsa, wanda kuma lalle a ƙarshe aka ki ba da belinsa, wanda kuma har yanzu wannan malamin addini yana hannun DSS. Duk da dai a jiya lalle wata babbar kotu da ke garin Abuja ta ba dama cewa wannan babban malamin addini lalle a sake shi, sannan kuma a biya shi diya na ɓata lokaci da aka yi masa. To sai dai kowa ya san cewa mafi yawanci a zahiri zaka ji mutane suna fitowa suna magana cewar kotu tana gaba da kowa, amma wannan maganar banza ce. Kotu tana gaba da talakawa, abin da ya kamata a dinga cewa kenan, domin yanzu a ƙasar nan akwai mutane da dama wanda lalle idan ka kira sunansu an san lalle sun fi ƙarfin kotu, saboda lalle ko dai sa da mulki a hannunsu ko kuma sa tare da manyan manyan 'yan siyasa. To za ga duk wani abu da su fito su aikata a ƙasar nan daidai ne ko ba daidai ne ba, za ga babu wanda isa ya zo ya kama su ya hukunta su. Domin shi kansa yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai abubuwan da yake wanda lalle an san ba daidai ne ba, to amma da yake lalle yana tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Sannan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya kira shi abokinsa kuru-kuru. To shi yasa kake gani duk irin abubuwan da yake mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ake ɗaga mishi kafa. Kuma shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za ga duk lokacin zaɓe yana ƙoƙarin ne lalle ya tafi da shugaban ƙasa ko wane ne, wanda kuma lalle dama ka san in ka tare da shugaban ƙasa, to ko gwamna na son ka ko bai son ka ba zai iya da kai, saboda ka riga ka kama mafi rinjaye, domin kana ganin shugaban ƙasa yana da ikon da zai dakatar da kowane gwamna ne. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kuna ganin akwai wani gwamna wani shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi saboda jiharsa ya ce lalle ana rigima, wanda kuma a wancan lokaci kowa yana ganin cewa lalle abin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawai san rai ne, ba wai dan rigima ne kawai dakatar da shi ba, domin akwai jihohi da dama na arewacin Najeriya wanda lalle ana samun rikice-rikice wanda suka fi wata jihar wanda aka da wannan gwamna. To amma da ke wannan gwamna a wani lokaci sai ɗauki tawakkali inda ya haƙuri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon naka, like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sunana Dauda Adamu Kahutu, an fi sani na da Rarara. Ina goyon bayan duk wata gwamnati za ta kawo ci gaba a ƙasar nan. Dalilin haka ina tare da APC daga sama har ƙasa da izinin Allah. Ɗan ƙaramin misali, musamman gwamnan Kano mai girma Abba Kabir Yusuf, yadda ya sa Kano a gaba, to na gamsu da kishin Kano yake yi, kuma ya aje komai ya ɗau Kano a gaba. Wancan wanda ya nuna ko wanda suka nuna matsalar su ko buƙatar su ce a gaba, to ina kira ga kowa ya janye ya koma da Abba Kabir Yusuf a nan Kano. A Katsina a taƙaice sai dukku da izinin Ubangiji. Ina tare da Abba Kabir Yusuf, nima na bi Kano First, Najeriya sai Tinubu. Kuma duk wanda muka ya miƙe a nan, to ya gamsu da haka ya kuma amince, ma'ana shi shugaba Lawan Ahmad. Dalilin guda ɗaya ne yasa zan yi magana ɗaya kafin kowa kan manyanmu. Magana da zan yi ita ce, duk wanda muka gani a nan wanda ya gamsu ya yadda ya san kanshi, ya san idan shekarar shi 15, to daga yanzu zai fara tunanin girma da iyali, kuma yana tare da zai babbaya, to me zai gina musu? To za mu yi wannan abu na matsayinmu masu mabiya. Mabiyanmu suna ba mu saƙonni wanda baya iya zuwa, domin ba mu da gamammiyar murya da za mu iya gaya ma gwamnati. Gwamnati tana da saƙo da za a gaya ma talakawa, ba ta da asil da mu, irin su Lawan Ahmad ɗin nan, Paris Khan, irin su Jamila na Gudu Sasan, ga Daɗi a bayana, ga Mansura Isa, ga Malam Bado, Paris Khan na nan kawai ya ɓuya, wallahi ka fito, ga Isa ai Isa, ga kuma Rikada ɗan Sumol yana nan. Idan muka ce ɗan Sumol ya cika garin nan da yan status, to minti 100 ake ba shi kawai an gama. To wannan tafiya mun kirkirar mu kan hanyar da za mu iya bakin gwargwado mu ga mun kyautatawa mabiyanmu. Suna ba da sako, in mun faɗi saƙon baya zuwa saboda ba mu da gamammiyar murya. Sai muka ce to mu haɗa kan mi muryar mu gani, idan mun faɗa za a ji, idan kuma an ba mu sako mun faɗa musu kuma za su ji. A taƙaice kenan, ba wani bayani da za a maka wanda ya wuce wannan. Sai babban bayani, kafin Lawan Ahmad ya tattaro mutanen nan gaba ɗaya, sai da ya gama shawarwari da elders, ma'ana elders ga sanan a bayan mu a zaune. Kana nan dai kana ganin Ibrahim Mandawari, kana nan dai kana ganin Ado Ahmad Gidan Dabino, kana nan kana kiran Afakan Lahu, kana nan kana kiran Sani Sila Katsina, kana nan kana kiran ga Nura Usaini, iyayen magana, masu baiwar magana, wato ɗan malam jikan malam. Idan an zo nan ɓangaren nima almajiri ne, muna godiya. Akwai dattawa da yawa wanda lokaci ba zai bari faɗa sunansu ba, amma dai irin su na Congo, irin su Usaini su Lakoki, irin su Alikum Sak. A'a, muna fa da yawa. Ai Alikum Zak ni ba wani girma ta yi da yawa ba. Kuna wani ina cire iyaye na. Ai wani ai ana tare kawai. In na koma ɓangaren mawaƙa, ina ɗan muku ba habaici nake ba, amma in ka zo nan da duk abin da ake nema a Kannywood gashi nan. Duka da abin da na faɗa a nan, in dai ka cire wa'in nan ka ce kuma kana Kannywood ne kai, Kuma ka ce baka san su ba, to ko dai baka zo ba, ko kuma harba ruwan babe kake yi. To kuma ni alhamdulillah ina cikin wannan tafiya, ina cikin wannan tafiya gadan-gadan. Kuma mai girma Alan Waƙa yana cikin wannan tafiya, kuma yana cikin elders, wato sarkin adabi na ƙasar Hausa. Wato kun gane sarkin waƙa, to idan ba adabi fa, to ya dai kurka jin waƙa ana cewa to Rarara ko me ya faru? To shi ne da aka bani sarkin adabi, sai na ce to dama ina ga sarki wayo ya mun, sai ya tura ni a bani sarkin waƙa, shi kuma a bashi injin room din. To yanzu duk abin da zan yi sai na koma na duka na sauran kai daɗe, wani tsari ne zai iya tafiya da daddare, wanda ne mai tafiya da safe. To wannan mai adabi shi nuna maka wannan. To in akwai marubuta, muna da marubuta da yawa, amma dai kusan mu ce shugaban marubutan matashi mai jini a jaka, wanda idan ya rubutu wallahi za ka ɗauka wahayi aka yi sauka. Wannan ba ma yana faɗa ba, kowa zai iya cewa Ibrahim Binnuwa, ko cewa ne a canka cewa da Binnuwa. To Ibrahim Binnuwa yana cikin tafiyar nan. Duk wanda ya kamata ko a nan ya yadda ya san kanshi. Muna abubuwa da yawa waɗanda ana ganin mu wai ba mu da haɗin kai, ba ma iya haɗuwa mai wani abu na ci gaban ƙasa ko na ci gaban kanmu. To a wannan karin here raba mu za ka yi, wallahi mun haɗe gam, ba wani abu da za ka iya yi ka ce za ka yi fantanta ɗinmu. Ɗan ƙarami da Allah, na san ba za ka haɗa mutanen nan gaba ɗaya ka ce babu wanda ya zo ya ji wani abu wanda zai iya kaiwa wani guri ba. Abin da ya sa
Ɗaya daga cikin malamai wanda lalura ta sa sai mun kira shi, abin da ya sa muke ce masa malam, ba za mu cire masa rigar da Allah ya sa masa ba, sai in shi ya cire wa kansa. Akwai ɗan uwa Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid, wasu na mai laƙabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna. To ni na fi ganin sa matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Wannan maganar ban taɓa jin wanda ya rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin manzon Allah. Ban taɓa jin wanda ya magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nura Khalid. Cewa ya matuƙar musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago Annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaren da aka kai hari Filato, duk kun sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure ce, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa ka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da Annabi. Ina Annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi annabin. Kuma wannan arnan da ya zagi Annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin musulunci da zagin Alkur'ani. Don haka maganganun Malam Nura Khalid babu adalci ciki ko ɗaya, hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsagwaron son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu, in dai kai adili ne ka san haka. To wannan magana ta shi ɗan uwa Malam Nura Khalid muna dai tur da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya.
Hedikwatar tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters, tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro Janar Christopher Musa yana da sa hannu a kisan da Dogo Gide wa sojojinmu a jihar Neja 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake ganin ana ta alhinin wannan soja mai suna Kanal IA, wato Muhammad, haziƙin soja, gashi nan an masa kisan gilla.
Wancan satin da ya wuce an kashe Brigadier General Hussein Brema, gashi nan shi ma haziƙin soja, an masa kisan gilla. Cikin watan March an kashe mana commanding officers guda uku cikin sati ɗaya, ga fuskokinsu nan duk sun riga sun tafi. Gashi nan Janar Christopher Musa, abin da ya sa hakan yake faruwa, ba su daina sata ba, har yanzu ba su daina karkatar da kuɗin makamai ba, ƙarya suke. Ga takardar da ta indicting ɗin wato shi Janar Christopher Musa lokacin yana Minister of Defense, cewar yana da sa hannu cikin kisan da aka wa sojojin mu 36 Dogo Gide musu cikin watan August 2023. Gashi nan na kai ƙarar Janar Christopher Musa wato Majalisar Wakilai, National Assembly. Gashi nan shi Senate President Godswill Akpabio ya karɓi takardar ƙorafi, gashi nan da Tajuddin Abbas. Ga waɗanda suka karɓi kwafin wannan takarda: akwai shi wato Deputy Senate President, shi Sanata Barau Jibrin, akwai Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, akwai Sanata Rufa'i Hanga, akwai Sanata Kawu Sumaila, akwai injiniya wato Sagir Ƙoƙi, akwai shi wato Ali Madakin Gini, akwai Honorable wato Baba Jimmy wato Benson. Duk sun karɓi wannan wato ƙorafi, shaidu ne ko a gaban kotu cewar Janar Christopher Musa yana da sa hannu a wannan kisa da aka wa sojojinmu 36 a jihar wato a Neja. Wannan kenan. Gashi nan na ƙara shigar da ƙara akan Janar Christopher Musa wato ga CEDEAO, ECOWAS da kuma ministan shari'a na Najeriya, domin ya zama shaida da gwamnatin America cewar su tambaye Janar Christopher Musa kafin na maka shi a kotu, me isa ya aiki na cin amana ƙasa, ya ba da ƙofa da za ta ci gaba da kashe mana sojojinmu, kuma gashi har yanzu ba a daina kashe su ba. So ya kuke tunanin tsaro zai inganta a Najeriya? Su kansu waɗanda suke samar da tsaron ana cin amanar su, so ya za a yi su iya ba da tsaro? Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka ina yi wa shi Senate President da Tajuddin Abbas da duk waɗanda na lissafo, ga fuskokin nan, ina yi muku tuni, ku shaidu ne akan cin amanar da Janar Christopher Musa yi, kuma kuna da hurumi na doka ku gayyace shi domin ya bada ba'asi.